Ilham.
Eh, ina jin ka.
Wai me ke faruwa ne? Sama da minti 10 ina tsaye ana ta ƙoƙarin shiga exams, amma ke ban ganki ba.
Eh mana, na sani. Domin gaskiya bani da idea kan exams ɗin, kuma ina da matsala da lecturer saboda gaskiya ban yi CA sa ba.
Yanzu Ilham, kin san da wannan problem ɗin, amma shine baki sanar da ni ba tuntuni?
To me yasa zan gaya maka? Idan na gaya maka ma ya za mu yi?
Okay, calm down. Yanzu kina ina?
Gani na HB3.
Gaskiya kin yi nisa da yawa, amma yanzu abun da za a yi kawai, I will tell the supervisor I have carry over in the course. Kawai zan gaya masa ina da carry over, na zo rubutawa ne.
To kai kana gani hakan ba matsala ba ne? To idan ma aka yadda, da wani ID card za ka yi amfani?
No, I will use my exam card tunda I same department ne.
Amma ka sani idan ta je ta dawo ni da kai duk za mu shiga cikin matsala?
Please, kar ki damu. Nothing is impossible in Nigeria. Kawai yanzu abun da za a yi, just text me your UG number and everything.
Ok, to yanzu amma zan iya zuwa exam hall ɗin ko kuma in fasa kar na zo?
No, ba sai kin zo ba. Ai idan kin zo za ki tona mana asiri a gane me yake faruwa. Kawai ba sai kin zo ba.
Madubi na, madubi na, ah, madubi na.
Bashir! Bashir, wait!
Gaskiya kai can wuya ne, Bashir.
Mutumi na, me ka gani?
Wai ma tukunna me ka ba malamin nan a matsayin exam card ne?
To kai kake da tambayarsa ko ni nake da tambayarsa? Ni kama wallahi har jikina mutu, na ma zaci za a kore shi wallahi.
Ha. Ai a ƙasar nan ba a kama ɓarawo.
Maza ne, fa ya garin ya exam sai. Kamar ya fa?
Okay, it is an assignment to you guys. Zan zo zan nuna muku yadda ake.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki.
Kai, amma ka san sanadin exams ɗin da ka rubuta min GP na ya hau kuwa?
A baki akan course guda ɗaya?
Good. Amma ka san how many credit unit ne course ɗin kuwa?
To ya wuce two lot ne?
A'a wallahi, 3 ne fa.
Three. Kuma dama ki 3 credit unit shine kika tsaya kina wasa da shi tuntuni?
To ya zan yi? Bayan na san ko na shiga ma sai dai in ji kunya an ga na kasa rubuta komai.
Wani grade suka baki?
A fa na samu.
Wow.
Amma gaskiya na yi mamaki saboda bani da CE, amma duk da haka ma A na samu a course ɗin.
Kawai na ɗan samu malamin ne kawai na ce ya taimake ki.
Ha, to shi yasa mana, don gaskiya na ga CGPA na ya ƙaru, ya haura 3.08, amma me halakar ka da shi?
Ba wata alaƙa, kawai cewa ne ɗan taimaka miki.
Kai, gaskiya na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Madubi na, madubi na.
Shigarki da kwalliyarki su suka sa na saurare ki tun farko, don na yi zatar ke mai hankali ce. Ashe farin ƙarya ce cikin tawagar tinkiya. Ko a karance-karance na da na yi don wasa ƙwaƙwalwa, ban taɓa karanta inda aka ce ana roƙon so ko a sayar da shi ba.
Na yi zaton zuciyar Bash ta ja akalar ruhinsa ya zuwa inda za a tarairaye shi. Ashe madubin zuciyarsa.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Tsakaninka da ita. Ita kuma ta ce in dai har haka ya kasance, to lallai za ta tona asiri domin ba ita kaɗai ta aikata ba, ita da Laila ne.
Shikenan, za mu yi tafiya.
Jamilu, ka yi haƙuri. Kowane ɗan adam yana da irin tarihinsa a rayuwarsa. Sannan kuma yana da irin wainan da ya tauya a lokacin ƙuruciyarsa. A wannan rana ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyar ka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke 'yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Jamila, kin san tun ɗazu me nake ta dubawa? CCTV camera nake duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining na ba.
Jamila, kin ga ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan.
To, a cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ɓarin ma aka yi kai. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
Ne yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, me ne ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli ido na ta zage ni ta gaya magana.
Ba ke kuma ya
Da Allah rabu da ita to ki yi haƙuri.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
Bari dai za mu duba wani abu. No, za mu duba.
Za mu dawo.
Yawa, sannu.
3,500.
3,500.
Hajiya, ki bari kawai zan biya.
Za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma bamu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba ki? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin, ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mun gode.
Ba komai. Oga, zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da naga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki ansa ta, in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sarka ba.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa na.
Wani irin sarkan ki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan Hajiya. Ba wannan sarkan ki ne?
A duba gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na ta ne na ce wannan kam.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebe ku kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki, don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango, kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana ne yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Magana gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Taɓɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Taɓɗijan. Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan, Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata.
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin cikina na ƙarshe. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10. In ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10n farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zamo shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma, Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirru ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ku ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da babban hannu shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya ba ni da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba.
Ramna bani Adam alal alamin. Dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki. Wallahi da yau da na yaga ki. Inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne. Na san abin da nake yi. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki. Na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jinina bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min, ba za ta yi. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai Sauƙi kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa duk abin da ya faru kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko. Mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Dama malam, wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji akwai kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son za ki gani da shi ɗin yanzu a nan?
Shikenan ma bashi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko? Domin sanarwar Allah ɗin da take ambata ai ta fi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka, ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na tuwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Karima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci. Mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufartawa. Amma ba na samun lokaci a tare da ke sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba, wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi, ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki.
Malam kenan, wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Habibu, ya na kanka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. La hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata Kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata mu. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri, a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce, baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce za ki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki a banza za a kashe.
Shi ne a matakin.